A cikin wasu bayanai da kuma bincike da ƙungiyar Mossad ta ƙasar Isra'ila mai jibi da ruwa da tattara bayanan sirri ta ƙasar ta wallafa, ta ayyana tsiran da shugaban ƙungiyar Hamas Alhayya ya yi a matsayin wani ƙarfin addu'a. Alhayya ya kasance yana cikin ɗakin da aka farmaka da hare-haren ƙasar ta Isra'ila a babban birnin ƙasar Qatar na Doha. Dab da lokacin ya tashi da zimmar zai je ya sallah, inda kuma kafin dawowarsa daga sallah aka tabbatar hare-haren ƙasar Isra'ila sun kaddama a gurin da ake aiwatar da taron, yayin da shi ya kasance a cikin wani ɗaki na daban ba wanda ake gabatar da taron a cikinsa ba. Isra'ila ta ayyana al'amarin da matsayin matuƙar sa'a ga jagoran ƙungiyar ta Hamas da kuma wani abu da ya kasance na tsananin ƙarfin addu'a wanda shugaban yake tare da ita. Amma sun ayyana daga nan zuwa kowane lokaci za su ci gaba da bibiyar shugaban a duk inda yake, domin shugaban ƙasar na Isra'ila ya alƙawarin cewa duk wanda ya nuna wa Isra'ila makami, to ƙasar Isra'ila ta yi alƙawarin kawo ƙarshensa ta kowane hali duk inda ya shiga ya je ya ɓuya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da babban taronta wanda aka ayyana samar da 'yancin Gaza a cikin taron da yake gudana a yau Juma'a a birnin New York na ƙasar Amurka. A cikin taron an tabbatar da ƙasashe guda 144 sun kaɗa ƙuri'ar goyon bayan yankunan Palestine a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta, yayin da ƙasashe guda 10 suka ayyana zartar da ƙuri'o'insu a wani lokaci a nan gaba. Sai dai ƙasar Isra'ila ta yi watsi da taron da a gudanar ta hanyar wanda ya kasance shine jagoranta a Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da ayyana taron a matsayin an gudanar da shi ne domin yi wa 'yan ƙasar Hamas wata babbar kyauta, duk da kasancewar abubuwan da suke gabatarwa na ta'addanci, kamar yadda shugaban na wakilin na ƙasar Isra'ila ya ayyana a cikin taron na Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin taron na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya an yi Allah wadai da hare-haren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a babban birnin ƙasar Qatar wato Doha, lokacin da ake tsaka da zama domin tattaunawa da samar da hanyoyin da za a bi domin tsagaita wuta a cikin yaƙin da yake gudana tsakanin mahukuntan ƙasar Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas. A ɓangare guda ɗaya, taron ya soki ƙungiyar Hamas akan harin da ta ƙaddamar na 7 ga wata, wanda ya jawo mutuwar aƙalla mutum 1,200 Yahudawa tare da garkuwa da mutum 250 zuwa yankunan zirin Gaza. Sannan taron ya soki hukuncin ƙasar Isra'ila na ƙaddamar da hari tare da kisan fararen hula masu tarin yawa a yankunan Gaza tare da yunwatar da dubun dubatar al'ummar yankin. Isra'ila ta yi watsi da dukkan muradan da aka cimma a cikin taron tare da ɗaukan abin a matsayin wani wasan kwaikwayo ko kuma wata tamaula wani ta ayyana abin a matsayin ba mai ɓullewa ba ne. A ɓangare guda, shugaban da ya ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana cikakken ƙudurinsa na cewa za su ci gaba da mamaya a yankunan Gaza, babu wani guri da zai kasance wani yanki da za a ayyana a matsayin gurin Falasɗinawa, inda ya ayyana ci gaba da tsare-tsaren gine-ginen da za a ci gaba da yi domin ganin an tsugunar da 'yan asalin ƙasar ta Isra'ila. Yayin da a ɓangare guda ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da rushe manya-manyan gine-gine a cikin yankunan Gaza, inda a wannan rana aka tabbatar da cewa ta rushe aƙalla kashi 85 a cikin kaso 100 na manya-manyan gine-ginen da suke cikin yankin na zirin Gaza. To sai dai a cikin wani sako da hukumomi a ƙasar ta Palestine suka wallafa, sun ce zuwa wannan lokaci akwai adadin mutum 1,400,000 wanda suka kasance Falasɗinawan da ke rayuwa a cikin baraguzan gine-gine da tantuna biyo bayan yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a cikin yankunan nasu. So amma a wannan rana shugaban ƙasar na Isra'ila tare da mahukuntan ƙasar sun zargi ƙasar Egypt da kawo tarnaƙi akan yunkurin da ake na raba Falasɗinawa da yankin baki ɗaya, inda suka zargi ƙasar Egypt da hana Falasɗinawa yin ƙaura ta hanyar rufe guraren da ya kamata a ce sun shiga.